Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Zubar Hawaye na wallafar Hadiza Di Auta. Da kalar salon ƙaunarsa ya sa na ware har na fara murmushi kafin na ɓangale da dariya, saboda labarin da yake bani mai ɗauke da barkwanci ne, dole ta sa na saki jiki da shi, don dama can fushin ƙarfin hali ne nake yi da shi. Shiru na da Inna Talatu ta ji ne ya sa ta sako falon ta kora shi, ni kuma ta tasa ta a gaba muka je muka kwanta, sai bambamin da ta saba take yi akan takurar da yake yi min a lokutan da bai dace ba. Ni dai mukus na yi kawai ina kumshe dariyata saboda ganin hararar gefen ido da Aminatu take yi min. A 'yan kwanakin nan mun yi ta karɓar ziyarar baƙi na garin da kuma na ƙauyen su mamarmu, ciki kuwa har da kakarmu Dada da mutanen Sokoto, tare da inna tsohuwa da dattijan arziki mai gari. Sosai muka yi farin ciki da wannan karamci nasu. Ƙari da daɗin farin cikin namu ya samu ne saboda gabatar da komai na auren Inna Talatu da abbanmu da aka yi. Kwanan su 2 a garin Gusau sai da aka tabbatar da an ɗaura aure sannan suka tafi. Sosai muka yi farin ciki da hakan, murna tamkar mu take kan jariri. Sai dai dole aka sa muka bar gidan zuwa gidan da Alhaji Hamza ya mallaka wa abbanmu halas malas a gaban shaidu. Saboda gidanmu da jami'ai suka sa aka jingine har sai an gama bincike an gama kes ɗin. Kasancewar shi ma gidan babba ne yasa aka ware ɓangaren Abba da Inna Talatu, sannan aka ware mana ɗaki ɗaya ni da Aminatu. Saboda mutumina da shi da Alhaji Hamzan ya tafi domin buƙatar ganinsa da ake yi cikin gaggawa a gurin aikin da ya samu. A cikin 'yan kwanakin nan sosai muka tsinci kanmu cikin farin ciki mara misaltuwa saboda walwala da nishaɗin da muka hango kwance akan fuskar ambanmu da Inna Talatu, ga tsananin kula da tarairayanmu da suke yi, musamman ma Aminatu da ke da juna biyu. A gefe ɗaya kuma ga 'yan aikin da Momi Zainab ta samo mana masu kirki, suna iya bakin ƙoƙarinsu. Ni da mutumina kuma waya akan kari har sai mun so mu bari don kanmu, saboda Inna Talatu tana wurin mijinta, daga ni sai Amina ta ɗaki. Baby Tima ma tana hannun ɗaya daga cikin aikin mulantana saboda irin kulawar da take bata, a can ma take bacci saboda sosai take ƙaunarta. Nono kawai take kawo ta sha idan ta buƙata. A cikin kwanakin ne aka kama Baba Haladu tare da wasu daga cikin barayin da suke aikata barna a cikin jihar da kewayenta. A nan ne suka yi ta tona asirin duk masu ruwa da tsakiya cikin al'amarin, inda kes ɗin ya ɗauki zafi sosai saboda sunayen wasu daga cikin manyan jihar da ya fito masu hannu dumu-dumu a ciki. Bayan 'yan leƙen asirin da aka yi ta kamowa ɗaya bayan ɗaya ana garkamewa, an saka ranar 24 ga watan 7 akan ita ce ranar da za a fara shiga kotu. Bayan jaridu da mujallu da ake ta watsawa akan kes ɗin, musamman ƙarar da Amina take yi wa Bilal, wadda ita ce tafi ɗaukar hankalin mutane sosai saboda taken da aka saka mai janyo hankali a shafin jaridu, inda ake ta rura wuta da saka mutane ɗaukin zuwa ranar shiga kotu domin su gani da idanuwansu, kar su tsaya a ba su labari. Abin da ake ta yayatawa kuwa shine wata mata mai suna Aminatu ta yi karar mijinta akan haɗa kai da yayi aka kashe mata mahaifiya, sannan aka yi garkuwa da yayarta bayan ya yi mata fyaɗe har ta haifi cikin, sannan kuma ya haukatar da mahaifinta. Da wannan taken labaran ya karaɗe kafatanin ƙasar Najeriya lungu da saƙo. Ta ko'ina sai haɗa gungu ake yi ana baza labarin a faifai kusufa kusufa. Ana gobe za mu fara zaman kotu, muna ɗakin mu ni da Aminatu muna hira. Sai ga ɗahara mai aikin mu ta zo tana sanar da mu Aminatu ta yi baƙuwa tana falo. Kai tsaye na ce da ita ta shigo kawai, saboda ganin yanayin Aminar ko motsin kirki ba ta buƙata, balle a je ga zancen tashi. Kasancewar ba mu daɗe da cin abinci ba. Abinka da mai tsohon ciki, shigowar bakuwar da sallamar ta ya sa Aminatu miƙewa a zabure, cike da tashin hankali take nuna ta da hannu, bakinta yana rawa, ta kasa farta ko kalma ɗaya. Hawaye ne kawai suke ta wanke mata fuska, idan ta tsakiyar idanun bakuwar tata suna ta kallon kallo a tsakaninsu. Bata tsaya har Aminatu ta gama rawar muryar furzo abin da ke bakin nata ba, ta shiga ɗakin kai tsaye ta janyo hannunta zuwa kan gadon suka zauna, cike da sanyin jiki da tsananin tausayin Aminar da ya gama mamaye mata fuska. Tana ƙoƙarin yin magana, Amina ta samu damar saurin ɗaga mata hannu a fusace ta ce, "Ki daina, bana buƙatar jin dukkan wata kalma da za ta fito daga bakinki." Ta yi hanzarin katse Aminar da cewa, "Da kin san irin kuka da dana sanin da na yi, da ba za ki yi min haka ba. Allah shi ne ya fi kowa sanin ban aikata komai ba akan abin da Bilal ya shirya miki.
Kamar yadda na yi wa jami'an tsaro bayani har suka gamsu, ban san komai ba, ban san komai ba gaskiya Aminatu, dan bai sanar da ni ba da tuni na gama tona masa asiri, saboda cewa yayi da ni mama ba ta so ki je ƙauyen gudun kar a bar gidan babu kowa, ke kuma kika kafe akan cewa wai dole sai kin je, har ma ya ce da ni akan kafiyar da kika nuna wa mamar na cewa sai kin je har kuka sai da ta yi. Sannan ya ƙara min da cewa gashi idan kin tafi babu mai dafawa abbanku abincinsa na ciwon shuga da ake dafa masa kullum bayan na gida. Ya roƙe ni akan dan Allah na taimake shi kada ki yi tafiyar nan tunda har mama ba ta so, dan shi ma yayi miki magana amma baki ji ba, kin rantse akan sai kin je. Hakan da naji yasa na tsara miki za a yi test da practical ɗin Malam Jiji dan na san yadda kike tsoron sa, amma duk da hakan ina mai ƙara baki haƙuri Amina, dan Allah ki yafe min. Saboda tuntuni nake son zuwa wurinki amma ina ta jin tsoron irin kallon da zaki yi min. Dan na san ba lallai ne ki yarda babu hannuna a cikin bakar kullalliyar da ya kulla ba. Ubangiji ya saka muku da bakar sakayya akan dukkan abin da ya aikata muku tun a nan duniya ba sai an je lahira ba. Ta kare zancen cikin tsiyayar da ruwan hawayen da suka yi ta ambaliya tun lokacin da ta fara bayananta. Aminatu na so ta nuna mata rashin kirki da kafiya, amma da ido na yi mata nuni akan kar ta aikata. Dalilin da yasa ta saki ranta kenan har suka zanta akan abin suka ɗan jajanta. Suna ƙara tsinewa Bilal ɗin ina hana su saboda gudun su rage masa nauyi su ɗora wa kansu. Har ƙofar gida muka yi mata rakiya lokacin da za ta tafi da nufin sai gobe idan Allah ya kai mu za ta zo mu tafi kotun da ita, saboda ita ma tana cikin kes ɗin bata fita ba. Da safe ko da ƙarfe 10 ta yi muna cikin kotu, kotu ta cika makil da jama'ar da suka zo domin sauraron ƙararraki daban-daban. Bayan wannan tamu gagarumar bishiyar ƙara da ta yi girgiza, wadda har manyan jijiyoyin rassanta suka cizgo da dukkan wani mai hannu a cikin al'amarin. Da ma waɗanda azal ɗin tonon asiri ya faɗa kansu bagatatan ba tare da sun shirya zuwan ranar ba. Kasancewar shari'ar da za a gabatar ta farko ta mace, hakan ya sa aka shigo da Bilal ɗin yana ɗaure cikin ankwa. Inda alamu ƙarara suka nuna irin baƙar wahalar azabar da ya sha a hannun jami'an tsaro saboda yadda ya fice daga hayyacinsa. Gaba ɗaya kamar ba shine Bilal ɗan gayu mai wadaƙa cikin naira ba, kai tsaye aka saka shi a zagayayyen gurin da ake adana waɗanda ake sauraron shari'arsu ko kuma waɗanda ake tuhuma. Kuma aka yi umarni da su shigo wurin domin jin ta bakinsu. Bayan daidaituwar komai a bisa tsarin da kotu take yi, aka karanto shari'ar tamu, inda mai shari'a ya nemo lauyoyinmu da na ƙarya da aka tanadar wasu Bilal. Bayan sun gabatar da kansu ne, alƙali ya yi umarni lauyanmu ya fara gudanar da tambayoyi ga Bilal, inda lauyan namu ya je gaban Bilal ya nemi sanin sunansa a bakinsa. Ba tare da jan lokaci ba ya gabatar da sunansa, daga nan aka yi ta jero masa tambayoyi yana amsawa. Har ya bayyana dukkan wata ƙullalliyar da ke rufe a gaban kotu, inda ya tabbatar wa da kotun cewa lallai ya aikata laifin da ake tuhumarsa, amma yana roƙon kotu da ta yi masa adalci akan hukuncin da za ta yanke masa a yi masa sassauci. Ya yi nadama sosai, kuma ya bayyana wa kotun Alhaji Halidin ne ya saka shi cikin sana'ar leƙen asirin ga ɓarayin, saboda shi ma suna harƙallar kasuwancin makamai da su tare da wasu manya a jihar da ake zaton mutanen kirki ne. Haka aka yi ta fito da su ɗaya bayan ɗaya suna bayanin dukkanin abin da suka sani dangane da ɓarnar da suke aikatawa mutanen jihar da kewayenta. Alhaji Haladu da sauran manyan da aka kama da laifin duka kasa musawa suka yi saboda ganin rana ta ɓaci kuma ta gama bayyana kanta da kanta gare su. Dalilin da yasa aka yanke musu hukunci daidai da laifin su kenan. Bilal da sauran barayin aka yi musu hukuncin shekaru 3 a gidan yari da horo mai tsanani bayan hukuncin kisa ta hanyar harbewa da bindiga. Su Alhaji Haladu ma hukuncin zama gidan yari na dindindin aka yanke musu har zuwa ƙarshen rayuwarsu bayan an ƙwace dukkan wata dukiya da suka mallaka. Sai dai an dawo mana da gidanmu saboda ƙididdiga ta nuna da kuɗin fansata da abbanmu ya bayar ne aka yi wa cakar gyara gidan da sauran bushashar da ya yi duk a cikinsu ne. Sannan an yanka wa Tima da abin da Amina za ta haifa manyan kuɗaɗen da za a tallafi rayuwarsu tun daga lokacin har girmansu, saboda an yi gwajin jini na DNA an tabbatar da cewa Tima jinin Bilal ce kuma shine ubanta. Bayan nawa kasan da aka mallaka min akan wahalarwa da cin zarafin da suka yi min. Da haka kotu ta sallami karar bayan ta gama jin bayanin dukkan wani mai hannu a ciki. Tun daga kaina, abbanmu da Amina, sai Inna Talatu da mutumina da mai gari, har ma da Alhaji Hamza da ya turo wakili tare da kawar Amina da kotu ta wanke fes, saboda Bilal ya tabbatar wa da kotun cewa ba ta da masaniya akan komai. Muna bakin motocinmu ne a harabar kotun aka fito da su Bilal cikin ankwa, za a jefa su a motocin da za a miƙa su gidan kaso. Nan ya nemi alfarmar magana da mu, aka rako shi har zuwa gabanmu cikin dafifin mutane, ya durƙusa har ƙasa yana wani irin kukan nadama da ya kasa furta komai a bakinsa.
Saboda matsanancin kukan da yake yi na da na sani akan abin da ya aikata mana, nan aka ja shi za a tafi da shi, ya fara faɗin, "Ku yi haƙuri, ku yafe min Husna, na san na cutar da ku, don Allah ku yafe min." Fuskar da aka yi masa ta sa ya faɗi ƙasa har ya ciyo ƙasa, amma bakinsa bai daina faɗin mu yafe masa ba, inda ya ɗaga murya yana faɗin, "Abba, kai ma ka yafe min, ban yi maka halacci a rayuwa ba." Ana ƙoƙarin saka shi a motar, idansa akan Aminatu da ke yi wa 'yan jarida bayanin farin cikin da take ciki akan hukuncin da aka yanke wa su Bilal, amma bai fasa faɗin, "Amina, ina son ki, da son ki zan mutu Aminatu. Idan kin haihu ki kawo min yaro na in gan shi ko sau ɗaya ne a sauran kwanakin da suka rage min a cikin duniyar nan." Har suka bar harabar gurin bai daina ihun faɗin yana son Aminatu ba. Sosai jikinmu yayi sanyi, da ƙyar muka samu hanyar barin kotun saboda 'yan jaridu da suka addabe mu da son jin ta bakin mu a tashoshi mabambanta. Don ko Aminatu ma da ƙyar Momi Zainaba ta janyo ta, duk da tsohon cikin da ke jikinta bai hana ta sakin baki ta zuba musu bayani ba. Bayan mun dawo gida ne muka shiga taya juna murna samun nasarar da muka yi a tashin farko ba tare da an ja wani lokaci ba. A ranar mun yi kwanan murna da kukan tunowa da mutuwar mahaifiyarmu. Mutane suka yi tururuwa suna ta yi mana jaje, duk da cewa ba kowa ne ya san sabon gidan da muka dawo ba. Kwanan 'yan Sokoto 3 suka juya har da mutumina, amma an bar su Aisha da ita Laila a wurinmu don su ƙara ɗebe wa Aminatu kewa. Saboda sosai suka shaƙu da ita, kuma tana sakin jikinta da su suna saka ta nishaɗi. Cikin Aminatu yau ko gobe sai murna muke yi da ɗokin haihuwar dukkaninmu. Daga ni har su Aisha da Inna Talatu da abbanmu. Gashi a lokacin ne ma Tima ta yaye kanta da kanta saboda kwanan da lantana take yi da ita har safe ba za ta nemi abincinta ba, da haka ta rage shan nono, a ƙarshe ma ta yaye kanta aka koma ba ta abinci gadan-gadan. A lokacin ne ni ma na fara mayar da jikina bayan na gama jinyar yayan. Komai na waɗas-ɗas, kai ka ce ban taɓa shayarwa ba. Ga Mummy Zainab da na ga tana gyara na a sirrance ba tare da na san dalilin gyaran ba. Ranar da sati ya zo, ko da mutumi na ya ganni susu cewa ya so yayi saboda yanda ya ganni fes tamkar wata ɗan daren 12. Da ƙyar muka rabu da shi saboda nacin da yayi ta yi a kaina akan lallai sai na zo mun je Sokoto tare. Ga wani nanike min da yake yi, duk da ina tunasar da shi illar taɓa jikina da yake yi, amma bai fasa nuna zalamarsa a kaina ba. Sannan mamaki na ko a gaban inna baya jin kunyarta, ita ma ta daina korarsa a wurina, balle in samu ta hana shi kusanci da ni kamar koyaushe. Amina da Aisha ma sai dariya suke yi min idan sun ga ina ɓata fuska da ƙunƙuni idan ya dame ni. Sosai naƙuda ta taso wa Aminatu gadan-gadan, hankalinmu gaba ɗaya tashe saboda ganin irin azabar da take sha. A gurguje muka ranka ya zuwa asibiti misalin ƙarfe 4:30 na asuba. Mun yi sa'ar tare da manyan likitocin da suka san aikin su, cike da ƙwarewa suka tsaya a kanta. Cikin mintunan da ba su gaza 5 ba muka fara jin kukan jariri. Ni da Inna Talatu baki har kunne saboda farin cikin da muke ciki. Da sassarfa na isa wurin da ma'aikaciyar asibitin ta nufo mu rungume da bebin. Cike da tsananin daɗin ganin bebin na karɓe shi da bismillah ina faɗin, "Masha Allah, inna zo ki ga na samu sabon ɗa." Inna ma kasa rufe bakinta ta yi saboda murnar ganin sabon mai gida. Sai da ƙarfe 10 na safiya aka gama komai aka ba mu sallama, muka tattaro muka dawo gida cike da farin ciki. Aminatu dai tunda ta samu kanta ta bingire sai bacci, don ko nono bata yarda ta baiwa yaron ba saboda bakar kafiyarta. An sha artabu da ita sosai akan hana wa yaron nono da ta yi. Haushi yasa abban ya ce a nemo madara a baiwa yaron, tunda duk wa'azin da ake yi mata ta bayan kunnenta yake bi. Sai ta yi kamar ta ji an watse sai ta koma wa halinta. Inna ce ta shiga tattalin Aminatu da yaron nata babu algus, don dukkan wani abin da mai jego take buƙata sai da Inna ta zage dantse ta yi wa Aminatu. Wani abin ma sai na hana ta dole ko ba ta so. Sannan na kira su ɗahara na ce su yi, ita kuma ta je ta huta. Kasancewar tsohon gidanmu ya zama mallakinmu ya sa jajiberin suna muka tattara komai namu muka koma can. A can aka sha shagalin bikin sunan Abubakar Imam. Mutane sun yi mana kara sosai bayan alkhairai iri-iri, tamkar dama can ranar ake jira a nuna mana bajinta. Saboda ko mutumina akwati yayi da kayan jariri da na mamarsa ya saka ni a gaba da tsokana akan na shirya san rani don babu ɗaga ƙafa. Murmushi kawai na yi sai hararar gefen ido da nake yi masa saboda sosai nake jin kunyarsa. Ganin yana ta basarwa ne ya sanar da ni in kwana cikin shiri don ba zan ƙara sati a garin Gusau ba. Ina ta turo baki cike da shagwaba na ce da shi, ni fa ba yanzu zan yi aure ba sai na huta. Yana ta dariya ya ce da ni, ai aikin gama ya riga da ya gama, don tuni ke matar aure ce, tun ranar da aka ɗaura auren Abba da Inna Talatu aka ɗaura mana aure.
Daman can Amina ake jira ta sauka lafiya, kuma alhamdulillah an yi nasara, sai zuwa gidan miji kawai ki samu ladan aure. Don haka daga wannan zuwan ba zan sake zuwa hira ba. Sai dai mu yi ta a Sakkwato a cikin ɗakin ki. Baki buɗe nake kallon sa riƙe da haɓa saboda tsabar farin ciki da mamakin da na tsinci kaina a ciki. Kafin na haɗe rai cikin muryar kuka na ce da shi, kuma shine za a yi min aure ba tare da sanin wane ne mijin nawa ba? Abin da ya yi min na sanar da ni shine mijin nawa ya sa na yi da na sanin furta maganar, don kuwa bakina ya kama ya maƙale shi tas tamkar wanda ya samu zuma farar saƙa. Sosai aka shiga hidimar tarewa ta garin Sokoto a gidan angona Jahid ɗina kuma mutumina. Gyara nake sha ta ko'ina, ƙawayena sai tsokana ta suke yi da sabuwar budurwa saboda yadda na rikide a lokaci ɗaya. Dalilin gyaran da nake ta sha ciki da waje, lungu da sako na jikina. Ana saura kwana 3 tarewa ta ne, abban mu ya ce a kai wa Bilal ɗansa ya gani. Aminatu ta tubure akan ba za a kai shi ba, amma wannan karan abban mu ya ce san bata isa ba. Yasa Inna Talatu da Ɗahara suka raka shi kafarsa kafarsa har gidan yaro wurin Bilal domin ya ga 'ya'yansa biyu masu kama da shi, Tima mai koyon tafiya da kuma Imam ɗan wata ɗaya. Sai dai Hausawa sun ce tsautsayi baya wuce ranarsa. Dalilin da ya sa ƙaddarar mutuwar Imam ta sauka a hannun Bilal yana tsaka da farin cikin ganinsa, domin kuwa a tashi ɗaya Ubangiji ya zare ransa a hannun Bilal da ke ta murnar ganinsa yana lalansa. A ranar hauka ne kawai bai yi ba, amma ya sha kuka da surutai iri-iri akan cewa mutuwa bata yi masa adalci ba. Ya rungume Baby Tima yana ta kuka, tare da roƙonta ta yafe masa zaluncin da ya yi mata na zuwanta duniya ba tare da ɗaurin aure ba. Mutuwar Imam ta da ke mu duka, saboda mun ƙwallafa rai ga yaron, saboda mugun shiga rai ne da shi. Abinmu da kansa sai da ya yi hawaye a lokacin da likitoci suka tabbatar masa da cewa ya rasu. Aminatu ma bata san tana son yaron ba har sai ta ji labarin mutuwarsa. Ta sha kuka sosai tare da na sani akan hana shi nonon da ta yi ko sau ɗaya. Kamar yadda aka tsara haka aka tabbatar, mutuwar Imam bata hana a kai ni ɗakin mijina ba. Tare da rakiyar abokaina da wasu daga cikin 'yan uwanmu na uwa da na uba. Sabon biki aka sha da muka je Sokoto, tamkar bikin wata hamshakiyar budurwa 'yar gata. An yi barin kuɗi sosai a wurin dinner, kuma an ƙayatar da dukkan wanda ya je taron. Mu ne ba mu tashi a dinner ba har wajen ƙarfe 1 na dare ana ta shan shagali, saboda rashin ji irin na mutumina ko sallama bai tsaya yayi da kowa ba. Muka bar mutane a can suna ta shagalin bikin su, mu kan muka tafi gidan baccin mu. Mun sha bacci sosai mai daɗi ko mai cike da mafarkai iri-iri, saboda halaccin da ya yi min na lallaɓa ni tamkar sabon kwai har na yi bacci, sannan shi ma ya bingire saboda gajiya. A gajiye tubus muka tashi sallar asuba, sannan muka koma. Sai wajen ƙarfe 10 na safe muka farka, don ko gidanmu sai 12:30 ya baiwa mai gadi umarnin aka buɗe shi. Bayan mun girka abinci tare muka ci, sannan muka yi wanka, ya shirya ya fice. Ina ɗaga masa hannu kamar jira ake yi ya fita. Mutane suka cika gidan masu ganin amarya da dangina da suka zo yi min ban kwana. 19 aka haɗa musu na arziki suka tafi suna yi min godiyar zaman lafiya da zuri'a ɗayi ba. Aminatu kamsa Aisha ne suka riƙe ta, ba su bar da ta koma Gusau ba. A cewar su ta zo kenan, ita ma ba za ta sake yin nesa da su ba. A ran da mutumina ya karɓi haƙƙinsa na aure, gaba ɗaya rikicewa ya da sambatu, har da faɗin inda bai san komai game da ni ba da ya maka dukan wanda ya kira ni da suna bazawara a kotu, saboda sabuwar budurwa ma ba za ta nuna min komai ba idan ba yarinta ta fi ni ko kuma ƙarancin shekaru ba. Tsawon wata ɗaya muka yi muna cin amarcinmu tare da shan shagalin ganimar aurenmu. Daga ni har shi mun sauya, mun haskaka junanmu tamkar zare da wata a cikin taurari. Shakuwa da wata sabuwar soyayya ta ƙara sarƙewa tsakaninmu, tamkar mu mayar da juna ciki domin ƙauna. Bayan shekaru 3 a lokaci abubuwa da dama sun faru na farin ciki da na baƙin ciki. Na farin cikin su ne samun Aliyu Haidar da na haifa wa Jahid ɗina. Amina ma ta yi aurenta na daraja a nan Sokoto tare da wani ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji Hamza wanda matarsa ta rasa a wurin haihuwar farin, ya nuna maitarsa a fili yana son Aminatu. Aka kulla komai ta tare a gidansa. Na bakin ciki kuma mutuwar Alhaji Hamza da dattijuwar arziki in na tsohuwa. Mun sha kuka sosai saboda kyawawan halayensu da karamcinsu. Kasancewar na kammala karatuna na kwamfuta, kai tsaye aka nema min aiki inda na ci gaba da amfanuwa da baiwar ilimin na'urar da nake da shi. Aminatu ma ta koma makarantar Usman Danfodiyo University tana ci gaba da karatunta cikin aminci. Dan daga ni har ita, daula da kyakkyawar rayuwar da muka samu ta sa mun manta da wani kaso a cikin mugun taban da Bilal ya yi wa rayuwarmu. Aisha ma sun yi auren su, Baby Tima kuma na bar wa sabbai ita ta ranar da aure ya raba ni da garin Gusau. Ranar da ake jira na kaddamarwa da su Bilal haddi ya zo.
Babu ɗaga ƙafa aka yi musu abin da shari'a ta tanadar musu a gaban idanuwanmu, cikin ɗakunan mazajenmu, a cikin talabijin ɗinmu. Muka yi kallon ƙaddamar musu da haddin kisan su ta hanyar harbewa da bindigogi. Da gani har Aminatu mun yi kuka sosai a ranar, saboda tunowa da muka yi da mutuwar mamarmu. Alhamdulillah, rayuwa ta yi mana daɗi sosai ta kowane ɓangare. Sai dai kawai mu ce san barka, saboda mun samu kuɗi sosai har mun ji mun wadata, muna neman waɗanda za su ci moriya. Shi yasa kafa ta kafar mutumina muka je har ƙauyen su na yi musu alkhairan da yasa wasu mu fashewa da kukan murna. Sannan na buɗe musu cibiyar dogaro da kai tsakanin maza da mata mai aiki tuƙuru. Bayan na sa an janyo musu rijiyar burtsatsai wuri-wuri domin su huta da jan ruwan rijiyar da suke yi tun iyaye da kakanni. Sun yi farin ciki sosai kuma sun yi murna, sannan sun yi kukan nadamar abin da suka aikata min a baya. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Zubar Hawaye Na, wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke cikin wannan littafi Allah ya haɗa mu da shi, kurakuran da ke cikinsa kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Abdulbasir Abdulmumin wanda ya jimirin sada ni da ku, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon labarin namu na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.